Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Laraba kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai inda muka karanta muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridun mu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To barkamu da dawowa masu kallon mu, tare da fatan kuna ci gaba da wato kasancewa da gidan talabijin na Kaftan Hausa akan akwatin talabijin ɗinku. Inda a yau muke tare da babban bako wanda ke ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu a sashen Turanci da kuma sashen Hausa. Wato Dr. Yahuza Getso, wanda yake masani ne akan harkan tsaro kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma shugaban kamfanin nan Eagle Integrated da kuma Security and Logistics Limited.
Security
To a yau za mu tattauna ne inda za mu dubi da wasu ababe muhimman batutuwa, musamman ma labaran da muka karanto. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
Malam Abdulfatah, barkanmu da safiya. Hajiya Fatima, barka da asubahi.
To alhamdulillah.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci tare da godiyar Allah bisa ga samun damar sake buɗe idanu.
Na to masha Allah, muna yi maka jaje na jiki jiki da jini ga kasan abu, tare da fatan akwai samun sauƙi.
Yau da gobe, to alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ƙara lafiya.
Amin.
To alhamdulillah, za mu yi dubi ne dangane da labarin nan, martanin da wato gwamnatin tarayya ta yi wa wato Amotekun. Lokacin ba Amotekun ba, shi gwamnan jihar Ondo wato Akeredolu yake maganan cewar a su lalle lalle babu gudu ba ja da baya, sai sun siyawa wato Amotekun makamai, wato sun ba su, inda kuma ya yi maganan nan a cikin kwana ɗaya kuma sai ga martani daga fadar gwamnatin tarayya, inda take cewa wato ta hannun Malam Garba Shehu take cewa babu bata bawa kowace jiha daman mallakar bindiga kirar AK-47 ba ko kuma ma wata bindiga mai sarrafa kanta. Wannan bal haramun ne ma jihohi su mallaki wannan makamai, inda shi wato gwamnan jihar Ondo ya yi zargin cewar gwamnatin tarayya tana fifita wasu jihohi akan jihohi. Ai an ba da wato jihar Katsina dama ita ma ta aina ta samu wannan bindigogin da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan al'amari da batun maganan gwamnatin tarayya da kuma shi maganan gwamnan jihar Ondo, me za ka iya cewa?
To muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga farin jaka da manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tare da godewa wannan kafar yada labarai ta Kaftan da ta gayyace mu, ta ba mu dama mu zo mu tofa baki albarkacin bakinmu don ilmantarwa, faɗakarwa, wayarwa, ganarwa, sanarwa, bayyanarwa ga al'umma gwargwadon abubuwan da suka shafi ƙasarmu Najeriya. To abu na farko da nake son in janyo hankalin gwamnatin Gwamna Aminu Bello Masari Da shi gwamna Akeredolu na jihar wato Ondo da kuma sauran gwamnonin ƙasar Najeriya shine Najeriya dai ba ƙasar su bace su kaɗai. Najeriya ƙasar mu ce duka baki ɗaya. Kuma fatanmu da burinmu da manufanmu da hasashenmu da hangenmu da tunaninmu da nazarinmu da shawararmu shine duk abin da za a yi ya kawo zaman lafiya a Najeriya, a samu haɗin kai da kwanciyar hankali, shine abin da ya fi kamata a tsayo a mai da hankali, ba wancan ya jefi wancan da magana, wancan ya jefi wancan, wancan ya hararu wancan, wancan ya harzuka waɗancan. Wannan ba zai kai mu ko'ina ba, kuma ba zai ba da damar a yi abin nan da ake cewa to a fitar da a'i daga rogo ba, ko a kai ga gaci, ko kuma wato a isa iyaka. Duk dai tsawon ɗan adam ai kai ne iyakar shi. Saboda haka can ragowar abin da ya rage ai ba nashi ba ne. So ya kamata su sani, da su da 'yan takara masu yin takara yanzu, da kuma su waɗanda suke zaune a ofisoshi suna riƙe da mukamai, ko an zaɓe su ko an naɗa su, abin da nake janyo hankalin mu a nan duka da mu sauran 'yan ƙasa shine duk tsawon rayuwar abin da za ka daɗe shine kai shekara 140 ko 150 ko 200 ana yi. To saboda haka kalmomi irin waɗannan da cece ku ce irin wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce sun zauna sun yi shi a ɗaki, ba suna yin shi ta kafafen yada labarai ba, saboda a samu maslahar da za ta ba wa al'umma damar samun hawa kan doron layi tsayayye wanda ake so, wanda zai amfanar da al'umma. To mun gani bindigu suna yawo ta hannun waɗanda aka kira a matsayin masu sadaukarwa ko volunteers a turanci na jihar Katsina da kuma wato suma na wato jihar Zamfara. Kuma mun san kai komon da aka yi ta yi da su 'yan ƙungiyar 'yan gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya, waɗanda wato suka kafa zauren tsaro ko tsarin tsaro na Amotekun. Kamar yadda na sha faɗa, a Najeriya muna da tsarin tsaro guda huɗu. Akwai rubutaccen tsari, akwai tsarin jekanayika, akwai tsarin zubar gada, akwai tsari na zube ban ƙwarya. To tsari na zubar gada shine ire-iren su Amotekun da su Castelia da su Karota da sauran abubuwa makamantan waɗannan waɗanda suke a jihohi irin su Bauchi, su Gombe, su Kano, su Sokoto, su Adamawa da sauran makamantansu. To amma tunda ƙasa ce wacce aka gina ta akan tsari na federaliya, kuma tsari na federaliya ya ba wa gwamnatin tsakiya, wanda ita ce gwamnatin tarayya, daman kasancewa wato ƙashin baya ko laka ga harkar tsarin tsaro gaba ɗaya na ƙasa. To amma damuwar ita ce gazawar gwamnati, ita gwamnatin tsakiya, da kasawarta da nuna halin ko in kula da wato yin wato tattara dawa babu igiyar rama ko babu igiyar ɗauri, da kuma ɗaukar kaya wanda ya fi ƙarfin mutum ya ɗauki abin da ya fi ƙarfin shi. Wannan ya sa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta daɗe tana yin zuwa da wato abubuwa masu karo da juna waɗanda har yanzu sun kasa su kai abin da ake cewa 'yan Najeriya ta mun tsira, kuma sun kasa su ba da damar a yi abin nan da ake cewa wato dabarar da za a fitar da ai daga rogo, ko kuma yadda za a yi a yi maganin tarin tsohuwa. To idan muka dubi duka waɗannan abubuwa, wani abu ne wanda yake abin tambaya. Dole ne su 'yan Kudancin Najeriya maso yammaci, idan sun yi magana akan cewar ana nuna musu wariyar launin fata, ana yin abin da ya saba wa doka, ya saba wa ka'ida, ko ya saba wa tsarin zamantakewa na zumunci na ƙasa, ta hanyar mai da waɗansu 'yan lele shafaffu da mai masu cikakken jambaki da kuma waɗansu 'yan jekanayika, 'yan raɓa da ni, 'yan bakin ƙwarai zuma, waɗanda ake cewa wato masu fyaɗen lalle. To dole ne in sun tashi waigowa za su yi wa ƙasar faɗa, wato tsarin shugabancin faɗa yayan kaɗanya. Kuma wannan ba zai haifawa da Najeriya ɗa mai ido ba, saboda zai ƙara haifar da ƙulluwar gaba, rashin fahimta, ƙiyayya, rashin gane juna, da kuma sanya kowanne, idan aka ce zakanya guda biyu sun yi faɗa, to ita ciyawa za ta wahala. Sannan idan ɗaya wa ɗaya jina-jina suka gudu, to gobe idan sun tashi fitowa, kowa fa zai fito da niyyar sai halaka kowa ne. To wannan shine abin da muke son mu janyo hankalin shugabannin Najeriya da cewar dukkaninku da yawa yawan ku, daga wanda ya kai shekara 65, 60, 58, 70 da abin da ya gaba da haka. To hata mu da muke masu 50 da 'yan ƙidaya, wani abu ne wanda yake ya kamata mu taru mu shukawa waɗanda ba ma a haifa ba, da waɗanda yanzu ma ake ƙoƙarin a samar da cikinsu, da kuma waɗanda aka haifa suna jarirai, ya zama gobansu ta zama mai kyau. Amma ba za su yafe mana ba fa, za mu tafi da haƙƙinsu idan ya zama mun shuka abin da zai zo ya jefa musu rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali, rashin haɗin kai, rashin zaman lafiya, wanda zai kawo naƙasu da tarnaƙi ga al'amuran abin da ya shafi wato tattalin arziki, harkar noma, harkar zamantakewa, harkar mu'amala da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Domin in babu zaman lafiya, komai fa baya tafiya daidai. Yanzu abin takaici ne a Najeriya a ce duk da ƙoƙarin yunƙurin noman shinkafa da muke yi, amma a halin da muke ciki har yanzu shinkafa tana kaiwa naira 40,000 buhu a kasuwa. Manja da muke samarwa a ƙasarmu ya fi arha, domin na yi magana da wasu abokaina a ƙasashe kamar takwas a cikin daren jiya, ƙasar Ivory Coast, ƙasar Mali, ƙasar Ethiopia, ƙasar Sudan, ƙasar Gambia, ƙasar Mauritania da ƙasar Algeria. Duka waɗannan mun yi tattaunawa ta ƙara wa juna sani wanda muka yi a cikin daren jiya, kuma mun dubi ire-iren abubuwan da suke faruwa a ƙasashe da abubuwan da ƙwararru ire-irenmu ya kamata su ci gaba da yi, wanda zai taimaka wajen samar da ɗorewar zaman lafiya da fahimtar juna da ƙaunar juna. To sai muke magana, in muka sai muka ɗauki hadda wato matsaloli na abin da ya shafi abubuwan da ƙasashen suke samarwa, wanda ya kamata a ce a cikin ƙasashen ya yi sauƙi. Manja yanzu yana kaiwa 30,000 da wani abu. Saboda haka waɗannan abubuwa ne abin ababen takaici wanda ya kamata a ce ana bunƙasa hanyoyi waɗanda samar da ƙauna, sha'awa, soyayya, rungumar juna, tallabar juna, yi tare, zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Saboda haka wannan abu da yake tasowa tsakanin su gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya da kuma irin abubuwan da suke fitowa daga fadar gwamnatin ƙasa, ya kamata a ce Malam Garba Shehu da sauran mukarraban shugaban ƙasa a ko da wannan lokaci da ku da sauran gwamnonin nan, maimakon ku zo ku yi ta hayaniya ta kafafen yada labarai, me yasa ba za ku kira junanku ku zo ku zauna? In kun zauna ku dubi abubuwan nan yadda ya kamata. Misali yanzu kaga da gwamnan Kebbi da gwamnan Sokoto da gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara da gwamnan Maradi ta ƙasar Nijar da sauran wasu gwamnoni sun taru, sun yi taro na haɗin kai akan maganar tunkarar matsalar tsaro a arewacin Najeriya da kuma iyakokin da suke da ƙasar Nijar. To ire-iren waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata muke buƙata Da sha'awa da ƙauna da burata da tunani da kira ga su gwamnonin kudu maso yamma da arewan tsakiya da arewa maso yamma da arewa maso gabas da kudu maso kudu da kudu maso gabas, ku zo ku riƙa zama kuna taruwa kuna tattauna. Yanzu wani abun kunya ma da na gani shine cewar ƙungiyar can da ake kira ta wato ta IPOB, ta wane ne, Igbo Liberation ko ma wane ne, sun ce ba za a yi bikin, wato sun haramta bikin ranar 1 ga watan Oktoba a garuruwansu. To wannan wani abu ne wanda yake duk ba wani ya haifar da waɗannan abubuwan ba illa irina da irinku. In na ce irinku ba ina nufin masu ƙananan shekaru irinku irin su Malama Fati ba, a'a, ina maganan su waɗanda suke gabanmu. Saboda ko ba komai, duk wanda yake da shekaru irin nawa, shekara 53 a duniya, yana da wani nauyi wanda zai ɗauka na gudunmuwar da ya ba da na lalacewar ƙasar Najeriya.
Duk ɗan shekara 53.
Duk wanda ya haura shekara 50 yana da nauyi. Ina cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa na lalacewar Najeriya, saboda in an zo an tambaya, abin da 'ya'yanmu da ku ƙannenmu za ku tambaya shine me muka yi na ba da gudunmuwa na ƙasar ta zauna lafiya. Saboda me? Saboda a shekarunmu ne waɗannan abubuwan suka faru. Haka duk wanda yake da kishin ƙasa, yake da ƙaunar Najeriya, dole ya ji ciwon cewar a zamanin da yake raye an yi wani abu wanda yake na ba daidai ba, kuma ba shi da amsar da zai ba da na cewar ga irin abin da ya yi na hana wannan abin ya faru, illa abin da bai taka kara ya karya ba. To ballantana kuma su waɗanda da yawa yawan su sun yi aiki a gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, an yi aiki a gwamnatin tsakiya, gwamnatin da ake cewa Native Authority da sauran makamantansu. Wasu aikin soja, wasu ɗan sanda, wasu wane ne. To amma su suka ba da tagomashi taron kirin butsarsu da kwamacalarmu na masu shekaru irin namu, muka ba da tallafi da gudunmuwar da aka kai halin da ake ciki yanzu. Saboda kowa ba komai, dole ne mu karɓi cewar da mu aka riƙa haɗa kai ana yin magudin zaɓe. Da mu aka riƙa haɗa kai ana samar da hanyoyi na tuƙa motar cin hanci da karɓar rashawa. Da mu aka riƙa haɗa kai aka muka riƙa zama wato zakaran gwajin dafi da kuma wato gayyar na soriyo ake cewa kuma menene, to muka zama wato yadda aka rinka juya sitiyarin yana tafiya, kuma mu ce a dawo ba daidai ake tafiya ba.
Duk a lokacin ku ne.
A lokacin cikin shekarunmu ne, dole mu karɓi wannan. Kuma sai idan ni da yayyena da iyayenmu waɗanda muka ba da gudunmuwa aka lalata Najeriya mun yadda da cewa mun ba da gudunmuwa an lalata Najeriya, kuma mu ne har yanzu muke da nauyi na yadda za a yi a dawo da Najeriya akan tarbar da ta kamata. Domin ba haka ba, ai yanzu yara masu shekaru irin naku abin da suka tasa a gaba shine ya za su samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Kawai. Ba ya za su sami ilimi ba, saboda ilimin karatun aya Google ake yi shi, copy and paste ake yi. Malaman da yawa kwafa ake yi, ana a ɗebo can a ɗebo can a haɗa. Allah ya sani, na sani lokacin da muke karatu ko kowa ake yi, sai mutum ya karanta littafi mai shafi 500 tun daga farkon har ƙarshe.
Kwarai.
To kuma ba karatu ɗaya zai mai ba. Kuma a rana na sani cewar lokacin da ina digirin farko a jami'a, aƙalla a kan teburi na a ɗaki, duk inda yake a ɗaki na zaka samu littafi aƙalla guda 11, ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya, da fensira guda uku, wanda nake yin alamar inda na kwana a kowane littafi da inda zan tashi gobe. In ka je labarare inda nake zama, haka zaka tarar da littattafai da yawa an sako su. Kuma haka zaka tarar kusan kowane tebur ka zagaya masu karatu, zaka ga ya ɗauko, in electrical engineering yake, chemical engineering yake, Arabiya yake karantawa, Hausa yake karantawa, geography ne, chemistry ko makamantansu. To amma sai muka zo muka wayi gari da cewa ana cikin wani yanayi wanda ya kamata manya a ƙasa su fito da tsari wanda zai sa yara su hau kan doron gaskiya. To amma ya zama wato ana tafiya irin wacce ake cewa ba ta cuɗe ni in cuɗe ka ba, zaman doya da manja.
Subhana.
To idan kalmomi irin waɗannan suna fitowa daga bakunan shugabanni, kuma tsari da ya kamata na shugabanci na ƙasa ya kasa ya tsawata, kuma gwamnatin tarayya ta ga ai gazawarta, kasawarta, rashin iyawarta, lalacewarta, taɓargazarta, kinibibinta da ƙarya da munafunci da gunzugulu shine abin da ya janyo aka kai ga halin da ake ciki na matsalar tsaro. Kullum sai ka ji an ce sojojin sama sun ce sun kashe 'yan ta'adda guda 40, can sun kashe 150, can sun kashe 30, amma har yanzu ban ga inda aka ce ga kuma waɗanda aka kama bayan an kashe 40 an kama kuma uku, domin ukun nan kuma a ce sun tona asirin sauran guraren da masu ta'addanci suke, kuma an je an murƙushe su ba. Ka asali ma har gwamnatin ma ta goma shi ta samu, ta gomashin me, ta gomashin irin ni da Yahuza Getso da makamantana, wanda na sha faɗa, duk wanda bai san inda 'yan ta'adda suke ba ya zo, ni da Yahuza Getso na faɗa, na ce na san inda suke, kuma ina maimaitawa, na san inda suke. Kuma shugabannin hukumomin tsaro sun san na san inda suke, kuma na san sun san inda suke. Kuma sarakunanmu sun san na san inda suke, kuma sun san na san sun san na san cewar suna da masaniyar inda 'yan ta'adda suke zaune. Saboda haka ƙin yin abin da ya kamata shine ya janyo har aka kai ga yanayin da gwamnatocin jihohi suna maganar bari su samar da tsarin tsaro a jihohinsu. Wannan lalacewa ce.
Na'am, to dakta, ina ganin da wannan gaba din zamu je hutun rabin lokaci a lokaci, idan muka dawo shirin sai ya daura. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda yake zuwa a yau safiyar ta Laraba kai tsaye daga nan Kaftan TV. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku bada taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanto muku wasu kanun labarai da jaridunmu na yau suka wallafo, inda kuma muka tattauna tare da bakon namu Dr. Yahuza Getso, masani akan harkokin tsaro. Kun dai ji irin abin da muka tattauna, tare da fatan za ku shigo ku ba da gudumawar ku. Ga dai lambar wayan na aka kwata talabijin ɗinku, kuna shigo cikin shirin kai tsaye, tare da fatan ba za a ci mutuncin wani ko a zagi wani ba, tare da fatan za ku bayyana ra'ayoyinku akan abin da muke magana. Da fatan za mu gudu tare Mu kuma tsira tare. Fatima, barkanmu da dawa.
Barka ka dai.
To dakta, barkanmu da dawa.
Barkanmu da wannan.
To alhamdulillah, ga kiraye-kiraye sun fara shigowa, inda ga kiranmu na farko a cikin shirin. To dan Hausa, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Abdul Fatah da Dr. Yahuza Gero da Malama Fatima, yana muku barka da warhaka.
To barka ka dai.
Barka ka dai.
Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar da Kwanta Gora. Babban bako, ina mashi fata alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
To alhamdulillah, a zan fara da maganar gwamnan Ondo. Magana na gaskiya, ga yadda muka samu shugabanni a Najeriya. To tun da lalacewa ta kai ga jiha har tana ganin akwai rawar da ya kamata ta taka. Ka sani shi wa abu bai kazance a wurin shi ba sabanin yadda yake a wurarenmu. Irin kamar in ka ɗauki gwamnan jihar Neja, wanda duniya ga in za a yi ga za a kila in za a sha jihar Neja duka, kila akwai wani abu nashi da za a taɓa, to zai iya magana. Amma ka sani duk iya abin da aka yi muna a can ba a rasa ba, sakataren gwamnati yana iya ce ya yi Allah wanda ya kamar ma da aka kashe waɗanga a jiya, sakataren gwamnati ya yi Allah wanda da kashe waɗanga mutane, iyaka abin da yake da gare shi, babu abin da suke yi muna. To sai maganan da Dr. Yahuza ya yi, na ji daɗinta. A matsayin shi na ɗan shekara 53 da ya faɗa, har yau an waye gari saboda abu na amana ya yarda da shi yana da sa hannu da aka cuce mu a Najeriya. To ba zan yi mamakin haka ba, amma mamaki guda da na so da Yahuza Getso ya yi, ya ce muna 'yan Najeriya, ni Allah ya ganar da ni, na san da ina daga cikin wanda ya ce sa hannu aka cuce ku, ina fatan ku ya mani. Kaga idan ya yi haka ya nemi yahuwa gare mu, mu 'yan adam ne a ne muna yi mu ce Yahuza mun yafe maka wannan kenan. Sai maganar gwamnatin tarayya da aka ɗauko, Abdul Fatah, gwamnatin tarayya ta bakin duk alƙawarin da ta ɗaukar ma 'yan Najeriya duk gaba ɗaya ta cika su. Babu ɗaya da gwamnatin Muhammadu Buhari da wanda ta ɗaukar ma 'yan Najeriya alƙawari wanda bata cika ba. Ta daina tattalin arziki, ta lalata shi, sai ta lalata tsaro, asibitoci, makarantu, sai ta lalata su. Ina so a faɗa man daga cikin wani ya ragu. Duka Allah ya taimake shi ga abin da ya yi niyya, kuma Allah ya cika mashi burin shi, duka ya lalata su. Saboda haka ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi
Abubakar dan Hausa, kafin ka sauka. Salamu alaikum. To ina jin ya sauka, za mu masa bayani domin ina jin bai fahimci maganan shi dakta din ba.
Assalamu alaikum.
To barkanka da zuwa faɗaɗa.
Abdul Fatah Hassan, kai da Bakano wannan, barkanku da safiya.
To barkanka dai.
Barka.
Na san yau kanawan guda biyu ne, ga Dakta, ga Farfesa Yahuza Getso nan kusa da kai.
Gaskiya dai kam.
Farfesa, muna addu'a.
Shi yasa na koma daga gefe ai.
Allah ya ƙara basira. Farfesa ɗan kishin ƙasa, masanin harkokin tsaro ta gaskiya, mai son ci gaban ƙasa. Ina maka addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ka sharrin masharranta, Allah ya ƙara maka basira, Allah ya sa duk inda ka sa gaba Allah ya maka jagora, Dr. Yahuza Getso.
Amin.
To a gurguje, amma da Allah akwai wani magana zan fara yi saboda kar in na yi gaba da magaruwa kar in manta. Ina son da Allah in na gama da Yahuza Getso ya mun bayanin me ake nufi da gunzugulu. Yawwa, da Allah ina so dakta ya karke magana da me ake nufi da gunzugulu.
Da ke
Ba za ka bari Fatima ta ƙara maka haske a kai ba?
Ah, da ƙara Fatima. To a gurguje, dakta, Allah ya saka maka da alkhairi.
To na to.
Na'am.
Haka yake kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. To a dakta, Allah ya saka maka da alheri. Ni magana biyu zan yi zuwa uku ma ba zan faɗaɗa ba. Dakta, tunda ka san inda wa'innan marasu kishin ƙasa suke, wa'inda suke shiga haƙƙin 'yan ƙasa, suke daka ma 'yan ƙasa wawa, a kwashe mutum a kai shi daji, ana neman miliyan 100, ana neman miliyan 50, mata da ciki ta haihu a daji, mata da ciki ta haihu a daji, ɗa ya rasa uwansa a daji, mata ta rasa mijinta a daji, ɗa ya shiga maraici a daji, duk masifu ya karewa a daji ake. Kuma dakta, ka ce ka san inda su ma sun san ka sani. To tunda Allah ya sa su ba masu kishin ƙasa ba ne kuma ba sa tausayin mu.
To.
Da suna tausayin mu, irin ka masu kishin ƙasa da ka sani da zaka jagoranci ka kai su inda suke, to ba za su so ba. Kuma irin wannan maganganun da kake faɗi ba sa jin daɗi, ba za su so ba, saboda ba gaskiya suke so a yi ba, ba sa son.
Mai shiga da fice, mai sa kasan ta zauna lafiya, irin wanda kuke zagaye duniya ba ma Najeriya ba, kuke ilimi don amfanuwan duniya ma da Najeriya. Ai ya kamata a gwamnati ta kira ka ta ce da Yahuza Getso zo, zan yi aiki da kai, ga jami'an tsaro na duk wanda bai bi ka ba zuwa an jima ƙarfe 5 ya rasa mukamin shi. Da ka ga yadda za a shiga dajin. Amma tun da ba sa so a zauna lafiya, mu fahimtar mu kenan, zargi da muke gwamnati kenan. Dan da suna son ɗan ta Najeriya ya zauna lafiya, dan ba musiban da ya rage mai ɗan Najeriya irin yau in zaka fita gidanka zaka je, yanzu zan je Abuja, na dinga jin hasbunallahu wa ni'mal wakil kenan har Abuja. Duk wani Abuja sai na yi su saboda kasan ba tsaro. Daga ƙarshe ina kira dakta, don Allah dan Annabi, irin kaɗan kishin ƙasa, ku yi ka gaya ma mutane cewa lokaci fa yayi mutane su tsaya. Kai ba ɗan siyasa ba ne, kai masana tsaro ne, amma kai ɗan ƙasa ne mai kishin ƙasa. Ku gaya ma mutane ba su tsaya su zaɓi irin shugabannin da za su samu masa da tsaro, tsaro na Allah da Annabi, ba tsaro na propaganda ba. Saboda wannan gwamnati ba abin da ta kware a ciki sai propaganda, sai yaudarar ɗan Najeriya. Ta gaza, ta dawo da mu baya, komi ya dawo baya, komi mun rasa. Daga ƙarshe ina maka fatan alkhairi, Allah ya saka koma gida lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kafa. Kuma a ƙarshe ina ƙara kira, ga dama na ya samu 'yan siyasa a zo wannan gida Kaftan TV mai albarka, 'yan siyasa su zo su kawo talloli, a zo a kawo talloli, a zo a yada manufa a kan farashi mai sauƙi a wannan kafa ta Kaftan mai albarka, saboda ci gaban gidan wannan TV mai albarka. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abu Safana daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To ina ganin kafin mu ci gaba da shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya Eh, akwai abin da mu je mu ɗauka ne.
Kamar wannan ya daɗe na kira.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu mu kenan wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kafin shirin ya ci gaba yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finai.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa masu kallo ta cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka je muka ɗauki talla, kuma lokaci yayi da za ku ci gaba da kiraye-kiraye, kuma ƙofa a buɗe take. Dukkanin masu to sha'awar tallata hajar su suna iya shiga cikin gidan talabijin ɗin nan, ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambar wayan da kuke gani akan talabijin ɗinku, ko kuma ku turo mana sakonnin ku. Insha Allah rabi a duk inda kuke za mu je mu karɓi wannan hajar taku, mu zo mu sanya muku a cikin wannan shiri naku mai albarka. To yanzu kan dakta, barkamu da dawowa.
Barkanmu da malam.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Suna Abdulrahman Bala.
Abdurrahman Mafara?
Abdulrahman Bala Bala Bala.
Ok, Abdurrahman Bala, daga ina kake kiran mu?
Daga Nasarawa State.
To barka da shigowa, ina gudumawarka a cikin shirin?
To na gode.
Tare da fata za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka domin ba ma jin ka.
Ok, ni ina jin ku sosai.
Eh, mu ne ba maganar naka yana yayyankewa, ba ma jin ka ne mu.
Ok, to na rage su.
To menene gudumawarka a cikin shirin?
To gudunmuwa, alhamdulillah, ina da farko dai ina babban bako da Malam Kabiru barka da zuwa.
To yana amsawa.
To masha Allah. Ba ta ba. Wato abin da ke faruwa game da gwamna, wannan dambarwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnan Ondo.
Na'am.
Ni a nawa ganin ko abin da ke faruwa, kaga shi wannan gwamnan Ondo tun da farko shi ya
Fara kirkirar wannan ƙungiya ta Amotekun.
Eh.
Ya kirkiri ta abin da yake faruwa a jihohin Zamfara, Sokoto, Niger, Kaduna. In ka kasa shi 100, kaso 1 baya faruwa a Ondo State.
Na'am.
Amma shi saboda ina ganin shi yana da wata manufa, wata ko da gwamnatin tarayya ko kuma da dai wani yanki na ƙasar. Da haka ya kirkiri wannan ƙungiya. Da farko wannan ƙungiya kawai tana yin aikin ta ba ne dan fashin daji. Su wayannan mutane ayyukan su gaba da wasu mutane da suke fitowa daga wani yankin na ƙasar suke tarewa akan hanya. Ya zo wani abu ya faru a wani wajen bauta haka ne. Abin da ya fara nuna yatsa akan wasu kabilu wanda ta kai an fara kai musu hari. To duk wannan dambarwar da take ta faruwa tsakanin kamar shi gwamnan Ondo, musamman shi kamar suna zargin sanannen gwamna ne wanda gaskiya baya son ƙasar mata zauna lafiya. Sannan kuma in ka dawo game da masu bugo muku waya haka, zan ga cewa kamar ma ba sa fahimtar maganganun da bakin ku suke zuwa suna yi. Za ka ga ana ba mutum waya, to abin da zai fara yi ko ya fara sukan babban bakon, kamar wanda yadda ta faru da wani dan Kwantagora da wani shi ma dan Kwantagora da kuka ga akan wutar lantarki, na jin kwana 3 kenan ko 4 da suka wuce. To ya kamata dai masu sauraro su riƙa fahimtar maganganun da bakin ku suka zo suna yi masu kuna kafin masu bugo waya. Abu na biyu, kawai sai su fara kira akan Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari sai ba abin da yi. Ina ga gaskiya wannan ba adalci ba ne. Da fatan za ku.
To muna godiya. Ina masu kallon mu za ku gafarce mu, ina ganin za ku yi haƙuri, za mu dakata da kira ku saboda maganar da shi dakta din zai yi.
iya ƙara kira nake ga
To ga shi kiran ma ya yanke. To dakta, muna da minti 3 da ya rage mana, me za ka iya cewa?
To na farko bari in fara da Malam a faɗaɗa wanda yake tambayar me ake nufi da gunzugulu.
Na'am, gunzugulu.
Eh.
Na'am.
To wato gunzugulu kamar abin da zan fassara Hausa da Hausa, kamar abin da ake cewa wato lumbu-lumbu ta kaikai.
Na'am.
Wato a lokacin da kamar budurwa ta yi shajan baki, ta sha hoda, ta sha kwalliya, ko saurayi ya sha riga ya tura hula gefen kunne.
To. Na'am, na to ina gani.
Yawa yawa, wato sai a ga kamar irin abin nan da ake cewa kamar shigo-shigo ba zurfi.
Na'am.
Shine ma'anar gunzugulu. Domin ita gwamnatin da nake magana a kai, ko da wannan lokaci na farko ta yi abubuwa guda shida wanda suka tabbatar da cewar tana cike da ɗabi'a ta gunzugulu.
Na'am.
Ta ranto kuɗi da sunan tsaro, ta kashe kuɗi a takarda da sunan tsaro, mun je mun bincika babu yadda za mu kama ta da laifi. Ta ce ta kawo makamai wanda za a kashe mutane a yi maganin 'yan ta'adda, kuma ta ƙaryata kanta. Kullum tana ba wa gwamnoni maƙudan kuɗaɗe da hukumomin tsaro kuɗaɗen, kuma maimakon a samu tsaro kullum tsoro ake ƙara samu. Ma'ana duk abubuwan da ta yi wani abu ne wanda yake za a gan su gashi kamar kura ta buɗe baki za ta cinye mutane, amma sai ka je ka zira hannunka har cikin makogwaro sai ka tarar da cewar ai ba kura ba ce kawai, mushen gizaka ne. Saboda haka wannan shine abin da kawai gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta yi wa 'yan Najeriya ta fuskar tsaro, daidai da kwarewa ta da fahimta ta da sani na da bincike na da nake. Saboda ina tabbatarwa da 'yan Najeriya, ina faɗa kuma ina maimaitawa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, gwamnatin Najeriya da ƙasar Najeriya tana da iko da ƙarfin da za ta iya magance wannan matsalar ta tsaro da kashi 70 cikin 100 cikin kwana 28.
A wata ɗaya kenan.
Kwana 28, sati 4. Gwamnatin tana da ikon da za ta yi haka, tana da ƙarfin da za ta yi haka, tana da waɗanda za a tasa a gaba a yi haka nan. Kashi 70 cikin 100. To yau muna shekara ta 7, mun shiga ta 8, kullum labarin iri ɗaya ne. Tamkar zaki ne ya buɗe baki a gangan, ka je ka saka bakinka, ka saka hannunka, ka saka kanka, ka ce to gani cinye ni ma, sai ka gane cewar ashe ta gina ne bata shiga ba.
Lalle fa.
Saboda haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Shi malam na Kwantagora bai yi wa kanshi adalci ba, ba ni ne bai yi wa adalci ba.
Kuma ga masu sauraro, ina gaya musu cewar na yafe mishi abin da yake tuhumata da shi, amma na sani akalla yau shekara 16 kuɗin aljihuna nake ɗauka in zuba wa mota ta mai in tafi garuruwa da ƙauyukan da shi ya san ko sarkin garinsu bai iya shiga. A yankin Kwantagora, guraren da na shiga ko sarkin Kwantagora bai iya shiga. A yankunan da na shiga gwamnonin ba su iya shiga, wasu guraren da na shiga sojojinmu ba su iya shiga. Don me in je in tattaro bayanai, in zo kuma ba tare da tsoro ko shakkar kowa ba in sake su, kuma in faɗi cewar ga abin da ya kamata a yi don a taimaka wa ƙasa? Abin da ya sa na yi kuɗin goro, ko ba komai za a ɗan yi min adalci a ce na yi ƙura, na yi wani abu. Amma abin da ya sa na yi kuɗin goro, saboda ai abin da na yi tasirin nashi bai yi tasirin da ya magance matsalar ba. To saboda in karɓi abin don ka in bari a ta kewaye kewaye, shi yasa. To saboda haka, Malam Kwantagora, ba kai wa kanka adalci ba, amma ni da ka zarga na yafe maka.
To duka rashin fahimta ne, ina ganin za mu dakata a nan. Shi abin da Malam Bakar dan Hausa Kwantagora bai gane ba, shi dakta yana ba da misali ne dangane da wato lalacewar kasan, ba yana nufin cewa su suka lalata kasan ba. Yana nufin kamar yanzu ka ce dukan dan shekara 50 ko 60 ya mori Najeriya, daga shekara 30 kuma ya yi ƙasa ko 40, za a cewa wayannan su sun samu kasan a rikice, musamman ka duba yaƙin basasa, ka duba yaƙin Boko Haram, ma'ana sace-sacen mutane da wayannan abubuwan.
To kaga ana iya magance su.
Ana iya magance su. To ina jin Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro kuma shugaban kamfanin wato Eagle Integrated da kuma wato Logistics Nigeria Limited, sai kuma wato waɗanda suka taimaka suka shirin ya zo muku, wato akwai Malam Idris da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Suleiman da Maryam suka wato lura da kamerori, sai kuma Mr. Terry da zai naɗa mana shirin domin maimaici. Da haka nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.